Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na azumin Ramadana mai albarka da muke ciki. Insha Allahu ‘yan uwa, a wannan lokaci za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin shahararriyar malamar addinin Musuluncin nan kuma ‘ya ga muftin Najeriya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, wanda wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma shine na rana na 23 ga watan azumin Ramadana da Sayyada take gabatarwa, tare da fatan Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi da wannan ƙoƙari da take, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara kuma da ikon yin aiki da abin da za mu ji daga ayoyin Alƙur'ani mai girma da Sayyada za ta karantar da mu. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك.
هل ينظرون؟
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما في شيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwa, barkanmu da azumi yau, barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka, ranaku ne na Lailatul Qadr. Ranaku ne na Lailatul Qadr. Allah ya ba mu albarkacinsu, kuma Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya gafarta mana dukkanin zunubanmu. To, wasu Za su ce sai sun yi salloli, sun je tahajjudi, sai sun yi nafiloli domin suna so su ga Lailatul Qadr. To Lailatul Qadr ba a nan kaɗai ta tsaya ba. Akwai ta inda in kayi shi ma zai ƙara maka, in Allah ya baka tawfiƙi za ka iya ganinta, in Allah ya rubuta maka. Kamar me? Kamar sadaka, ka ba da sadaka, ka ciyar da wani mai jin yunwa. To duk da haka idan ka yi wa'annan duka shi ma zai ƙara maka haskenta. To don haka Allah ya sa, muna roƙon Allah, Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Allahu akbar. يقول الله تبارك وتعالى: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك. Allahu akbar. Shin wa'annan kafirai za su jira sai lokacin da mala'ikun ɗaukar rai suka zo suka ɗau rayukansu kuma suka ɗanɗano musu azaba, sannan za su bayyana tubarsu ne? Aw ya'tiya ba'du, aw ya'tiya rabbuka, aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Wato wata ko sai dai lamarin Ubangiji Allah subhanahu wata'ala zai zo musu. To ko lamarin Allah ya zo musu, ba za su taɓa tuba ba. Koko Ubangiji Allah, wani wasu a cikin fassara malamai suka ce aw ya'tiya ayatu rabbik aw ya'tiya rabbuka. Wannan magana ma'ana wataƙila ko sai dai lokacin da Ubangiji Allah zai tsaida su ranar lahira, sai ya musu bayani game da ayyukan da suka yi shi na kafirci da shirka a duniya. Koko aw ya'ti ba'du ayati rabbik. To anan ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Qul intaziru inna muntazirun. To ayoyin Allah anan ake nufi da su alamomin lahira. To alamomin lahira akwai ƙanana, akwai kuma manya. Ƙanana su ne wanda yanzu haka suka fara bayyana ma, yanzu suka fara bayyana. To irin manya kuma a lokacin da wannan aya ta bayyana ta fita, a lokacin koto ta yaya za su yi, kowace irin tuba suka yi ta, to Ubangiji Allah subhanahu wata'ala a lokacin babu komai, ya riga ya wuce, ba zai taɓa karɓan tubarsu ba. To ayoyin Allah kamar me anan ɗin da ake nufi da ita, kamar ƙarshen zamani, bayan da mun san rana tana fitowa daga gabar, sai a ga rana za ta fito daga yamma. A lokacin mutane suna nan a zaune, kowa yana shagulansa, masu kasuwa suna kasuwancinsu, masu karatu, masu wannan, kowa dai yana dai shagulan shi. Amma to a bayan da mutane suna haka, sai a ga wani abun nan duhu zai zo, sai an san cewa wannan akwai wani hayaƙin da zai fita a ƙarshen zamani daga alamar lahira. Gari duka zai rufe, zai kife, zai zama baƙi, ba kusa da kai ba za ka gani ba. To.
To don haka wannan ayan ma idan ta bayyana, ba za su taɓa jin daɗi ba, ba za su taɓa tuba ba, ko da sun tuba a wannan lokaci, Allah ba zai ƙara karɓan tubansu ba. To a lokacin da rana, bayan da mun san rana tana fitowa daga gabar, sai a ga rana tana fita daga yamma. Wannan babban lamari ne. Idan rana ta fito daga yamma, to magana ya ƙare. A wannan lokacin jaffal, intaha al'amru wa jaffal alqalam. To wannan lokaci idan ko sun yi tuba, ko wace irin tuba suka yi ta, to wannan ma Allah ba zai taɓa karɓan tubarsu ba, shikenan sun tafi a haka. Allah ya kiyaye mu.
قل انتظروا إنا منتظرون.
Wannan gargaɗi ne Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad, ka ce musu su jira, su jira ranar lahira, su duba me zai faru da su, mu ga mu nan mu ma muna jiran su.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allahu akbar. Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Mutane waɗanda suka rarraba addininsu, wanda suka rarraba addinai, sun raba addini, sun raba kayukan mutane saboda sun maida addini kashi-kashi. To su lamarinsu yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne mai saka musu ranar lahira. Hakan nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Sayyidina Muhammad, lasta minhum fi shay, kai ba hannunka a cikin wannan lamarinsu, su suka yi kayansu. Sai na Ibnu Abbas kuma ya ce waɗanda suka rarraba addini ana nufi da su a wannan aya su ne Yahudawa da Nasarawa. Su ne Yahudawa da Nasarawa. Don haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana ce inna ma amruhum ila Allah, duk lamarinsu a hannun Ubangijinsu ne. Summa yunabbihum bima kanu yaf'alun, sai Ubangiji Allah zai gaya musu, zai ba su labarin cewa a ranar lahira kenan zai gaya musu duk abin da suka yi a baya a duniya, sai ya saka musu da duk irin sakayyan da shi ya ga zai saka musu da ita.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Wannan rahama ce daga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa. Man ja'a bil hasanati, duk mutumin da ya yi abun alheri guda ɗaya, Allah zai saka mishi da kamar shi guda 10. Allah zai saka mishi da abun alheri guda 10. Amma ya ce wa man ja'a bis sayyi'ati, to idan ka yi laifi ɗaya, to laifi ɗayan nan ba za a ƙara maka komai ba, shi za a saka maka da shi. Idan baka tuba ka bari ba, shi kaɗai da ka yi shi, shi za a saka maka da shi. Amma duk lokacin da ka yi alheri guda ɗaya, to Ubangiji yana da karamci, don karamcinsa sai ya haɗa maka abun alheri guda 10 sai ya baka a maimakon guda ɗayan da ka yi shi. Wa hum la yuzlamun, kuma duk wanda ya yi laifi ɗaya za a yi mishi, kuma ba za a cuce shi ba, ba za a ƙara mishi wani laifi akan laifin da ya yi shi ba. Don haka Ubangiji Allah ba zai taɓa cutarsa ba.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما أو دينا قيما أو رواية Dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Kace ya Muhammad, ni Ubangiji na, kace wa kafirai maƙaryata wanda suke ƙaryata addini, suke ƙaryata ayoyin Allah, kace musu ni Ubangiji na ya shiryar da ni a bisa hanyar gaskiya, ya shiryar da ni, ya nuna mun hanyar gaskiya, ya sa ni a addinin Musulunci, addinin da ba ƙarya a ciki, addini na Sayyidina Ibrahim alaihi salam, addini na Sayyidina Ibrahim alaihi salam, addini tsayayye, addini mai kyau, addini wanda zai kai ni ga Ubangiji na da lafiya.
وما كان من المشركين.
Addini na Sayyidina Ibrahim wanda bai taɓa yin shirka da Allah subhanahu wa ta'ala ba tun yana ƙaramin sa, Sayyidina Annabi Sayyidina Ibrahim. Domin Sayyidina Ibrahim, kamar yadda muka sani, shine abul anbiya. Shine abul anbiya. To don haka addinin shi addini shine addinin Musulunci, kuma addini mai kyau wanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi ya zaɓan ma bayinsa, wa kuma shi ya umurce su da su bi shi.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Kace ya Muhammad, kace ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni sallan da na yi ta, sallan da nake yin ta don ta'abbudi ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda in bauta wa Ubangiji na da ita, wa nusuki, da yankan da zan yi shi, da wa mahyaya wa mamati, da rayuwata da mutuwata, da dukkanin abubuwan alherin da zan yi shi, da ibadata da ɗa'ata ga Ubangijina, ina yin shi ne fi sabilillahi. Ina yin shi ne fi sabilillahi saboda Allah, lillahi rabbil alamin, saboda Allah Ubangijin kowa, Ubangijin mutane duka. Ba wai nake yin shi dan kaina ko dan riya ba.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
La sharika la, Ubangiji Allah wanda bayi da mai kama, kuma bayi da wani mai shirka. Ubangiji Allah wanda shi shi kaɗai ne ma'aboci, mabuwayi, shine abun bauta, shine mahalicci, shine mamallakin komai a duniyan nan. Don haka shi kaɗai nake mishi bauta, wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kuma haka Ubangiji na ya umurce ni da na zama ni ne farkon musulmi a cikin al'ummata wannan.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء. قل أغير الله, kace musu ya Muhammad, shin banda Ubangiji na da ya halicce ni in kuma ɗauko wani abun bauta ko gunki ko wani abu mahaluki kamar shi ma kamar ne aka halicce shi in mishi bauta, bayan Ubangiji na shine Ubangijin talikai, Ubangijin kowa? Ubangiji Allah huwa rabbu kulli shay, shine mahaliccin komai, shine mamallakin komai. Dan haka shine wanda ya kamata a mishi bauta, ba wani abu ba daban ba. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, duk abun da kai wa kanka, kanka kaiwa. In kai alheri, dan kanka kai. In kai abu ba daidai ba, dan kanka kai. Dan haka Ubangiji Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wanda za a azabtar da shi akan laifin wani. Laifin da kai kai kadai ya shafa.
Ke uwa, in kin haifi ‘yarki ta girma, kin tarbiyatar da mai kin mata tarbiya mai kyau har ta zo ta balaga, to balagan nan da ta yi, duk abun da take yi ita kaɗai za a tambaye ta. Hakan nan namiji, in uwar shi ta haife shi ya girma ya balaga, shi kaɗai ake tambaya. Ko wanda ya fita a cikin kafa, babu wanda zai tambaye laifin wani da ba zai shafi wani ba. Don haka laifinka kai kaɗai za ka ɗauka wa kanka.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Bayan wannan bayani duka, makomanku zai koma ga Ubangijinku, kuma sai in kun je lahira, Ubangiji Allah zai yi muku bayani akan abun da kuke saɓani a shi ɗin.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم.
Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ard. Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ard. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya halicce ku, ya mai da ku khalifai a cikin ƙasa, to mutane kenan. Domin lokaci Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai halicci Sayyidina Adam, sai ya ce wa mala'iku, domin Ubangiji Allah ya halicci mala'iku, ya halicci aljanu kafin ya halicci mutane. To don haka lokacin da zai halicci ɗan Adam, saboda su ma ‘yan Adam su ne masu hankali wanda Ubangiji Allah yana so ya mai da su halifan shi a cikin ƙasa, wanda za su yi mishi bauta, su ne wanda za su kawo hanyar shari'a da sauransu. Sai Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Adam, ya ce wa Sayyidina Adam, ya ce wa mala'iku, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Thumma qala, a wani ruwaya qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dan haka mutane Ubangiji Allah ya halicce su ne domin su ne halifan shi a cikin a doron ƙasa. Da fatan an gane. Na.
ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم.
ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. Ubangiji Allah kowa ya bashi daraja a cikin tsakanin kuɗin. Ubangiji Allah ya fiffita ku, wayannan sun fi wannan da addini, wayannan sun fi wannan da kuɗi, wayannan sun fi wannan da arziki, wayannan sun fi wayannan da lafiya, wayannan kowa da irin nashi ibtila'i da Ubangiji Allah ya bashi, wani ya fi wani. Kuma Ubangiji Allah ya yi haka liyabluwakum fima atakum, saboda ya jarraba ku, ya ga su waye ne wanda Ubangiji Allah ya ɗaura musu cuta suka yi haƙuri, kuma su waye ne wanda Ubangiji Allah ya ba su arziki ba su yi girman kai a shi ba, su waye ne Ubangiji Allah ya ba su daraja wanda ba su yi girman kai akan mutane, ba su nuna su sun fi mutane ba. Wannan duka Ubangiji Allah ya Zunubanmu, ya karɓi azuminmu kuma. Alhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararriyar malamar addinin Musulunci kuma ‘ya ga muftin Najeriya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini kenan muka saurara a yayin da ta gabatar mana da tafsirin Alƙur'ani mai girma na rana na 23 ga watan azumin Ramadana da muke ciki, tare da fatan Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara mata lafiya da nisan kwana, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji daga ayoyin Alƙur'ani mai girma da Sayyada ta mana tafsirin sa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.